Barkamu da wannan lokaci jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar a kullum ni ce dai Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban bako insha Allahu. A yau za mu gayyato muku ɗan dolo. Kada ku matsa ko ina, yanzun nan zai shigo mana fage. Sannu da zuwa yaya. Alhamdulillah. To jama'a, za mu je mu dawo. Yanzu misali idan za mu fara program ɗin, mukan ba da dama ko a cikin masu kallon mu ko kuma ni da kaina ko guest ɗinmu zai ɗan ba mu wani topic na faɗakarwa, tunatarwa, wani abu ne da ya shafi society, sai mu tattauna a kai. To zan juyo sai in mu gani waye zai ba mu topic a yau, sai mu ɗan tattauna a kai ko shawarwari. Ok, bismillah.
Salamu alaikum, sunana Aisha Hassan. Topic ɗin yau da zan ba da shine akan halin da ake ciki a cikin society mu yanzu. Za ku ga idan mace mijinta ya faɗi ya mutu, ya barta da yara, dangi da mutanen da suke rayuwa da su, kowa zai naɗe hannunsa a barta ita da su. Ba wanda zai sa musu ido ya ga sun ci ko sun sha ko ya suna zuwa makaranta, ya suke gabatar da rayuwarsu. Yanzu duk gaskiya ba a yi. Wannan abin yana matuƙar damun mu a cikin al'umma.
To Allah ya sa mu dace.
Wannan gaskiya ne.
Ban san me zan faɗa bisa wannan maganan da kika kawo. Eh, ana yi, yana faruwa. Amma idan ma mutum zai ce yana faruwa ko waɗannan mutane, ni I feel like sometimes ɗin waɗanda misali wataƙila suke kusa da ita ko suke tarayya da ita, wasu ba su da wataƙila dama, ko da suna da niyyar taimako, in ba su da wannan halin sai ki ga ba za a iya yi taimako ba. Sannan kuma waɗansu kuma wataƙila sun manta, Allah yakan mantar da ɗan adam, wani kuma yana da nashi matsaloli, wataƙila matsalolin shi yana da yawa, so baya waiwaye ya kalli abin da ɗan uwan shi ko abokin shi ya bari ba. Amma Allah masani.
Wato wannan abin ko yana faruwa da yawa a cikin al'umma. Saboda matsalar da ke faruwa shine akwai son zuciya a ciki. Kuma akwai duk lokacin da uba ya rasu ya bar ‘ya'yansa, kana ganin akwai wanda zai taimake su.
‘ya'ya,
An fi taimakon idan ana ganin ido. An fi taimako idan ana ganin ido a yanzu. Kuma har yanzu jama'a sun manta cewa ita mutuwan nan zagaye fa take yi. Kuma duk kowane bawa da ka sani a rayuwa ya dinga tambayan kansa abubuwa guda uku. Yaushe zan mutu? Bai sani ba. A ina zan mutu? Bai sani ba. Kana meye zaka mutu? Baka sani ba. Ba wanda ya san wannan abin sai Allah alamina.
Musamman yanzu da ake mutuwa
mutuwar fuji'a ake yi. Mutuwar fuji'a ake yi. Saboda haka yanzu misali a ce sai in miƙe in ce, ya Allah, Hadiza ki taimaka min, wallahi ban ci abinci ba, ban san ya zan yi ba, ban san me zan yi ba. Ya.
Shiru.
Za mu yi waya. Zan koma gida ba yanda zan yi da family na, ga 'ya'ya, ba san yanda zan yi ba. Amma ina kwanciya na mutu, ke ce farkon mai fara kawo buhu shinkafa.
Haka.
To kin ba waye buhun shinkafar? Shin eh? To ka ji ma bakar shinkafa, bakar shinkafa ko? Da Allah ta masa bakar shinkafa.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu iya ɗaukar nauyin marayun da aka bari.
Amin ya Allah. Amin, amin ya Allah. Amin ya Allah.
It's not easy dama rayuwar. Sannan kuma za mu yi ta addu'a, sannan iyaye, wannan baka san gobe ba, baka san, amma abin da ni nake magana a kullum, a matsayinka na uba ko uwa, ya kamata mu ma mu gina 'ya'yanmu, ka ba su ilimi, ka kuma koya musu nema. Saboda kamar yadda yaya ya faɗa, a lokacin da kake raye idonka ake gani, ake yi maka, ake ganin 'ya'yanka da daraja. Lokacin da baka nan, ba mai kallon ka, ba mai kallon su. Amma in ka ba su ilimin nan, sai Allah ya zo ya taimake su a ciki, sai Allah ya ɗaukaka wani daga cikin 'ya'yanka su rufa wa junansu asiri.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ku gina matanku. Za ka ga mutum yana da rufin asirin, yana da komai, amma ba zai gina matan shi ba. Sannan kuma ka manta cewa idan ka fa mutu fa, 'ya'yan nan a wurinta za su zauna. Wasu maza ma suna da dukiyan, iyalansu ba su sani ba. Gani suke yi kamar idan na gina ta, ta yi business, ta yi sana'an wani abu, wataƙila za ta zo ta fi ƙarfi na, a'a za ta rena ni. But the problem is, ita ce ta farko, ita ce ta ƙarshe, ita ce za ta tsaya da 'ya'yan nan.
Da daɗi da ba daɗi. So ku gina matanku. Allah ya sa mu dace.
To, amin Allah, amin.
Na farko tukunna. A jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkamu dai da dawowa. Mutane da dama sun san ka da sunan Ɗan Dolo. Duk wanda ya ganka kawai Ɗan Dolo za a kira ka. Ya kake ji idan ana kiranka da wannan sunan?
Ba na jin komai.
Menene asalin sunan Ɗan Dolo?
Alhamdulillah. Ni sunana Ibrahim M. Gyallesu.
Masha Allah. Ya ya shiga harkar masana'antar Kannywood? Yaya ka fara harkar?
To alhamdulillah. Na fara, ba zan ce Kannywood gaba ɗaya ba. Bari ɗan yi baya kaɗan. Na fara harka daga kan dandamali. Dandamali stage na drama. Lokacin ina Barewa College aji uku. That is kusan wurin 1982 kenan. To a lokacin akwai wani a makarantar, shi kuma ba a makarantar da yake ba. Shi yana Alhuda-Huda ne, ni kuma ina Barewa College. Amma shi a gaba yake da ni. Dan shi ina jin a lokacin ma yana irin form 4 ɗin nan ne. To idan ana drama, shi kuma Allah ya sa mishi sona saboda ɗan unguwarmu ne.
Ayya.
Abokin yayan abokina ne. Shi ne ake ce ma Dolo. In ya fito. Ni kuma nakan fito a saurayi mai zanzaro da wando. Ya sunana?
Ɗan Dolo. Ok. A nan ne asalin sunan. Wane daga cikin fim, wani fim ka fara yi?
Fim ɗin da na fara yi shine Gundura.
To. Yaya aka yi ka kasance daga cikin jarumai da suka yi playing role a cikin fim ɗin Gundura?
Kin dai ƙara mai da ni baya dai?
Eh.
To bari in ɗan ƙara koma bayan. A bayan na gama Barewa College, na tafi ina sauraron fitowar jarabawa ƙarshe, sai Kasagi na Halima, wanda ke jihar Katsina, tsohon ɗan wasan barkwanci na gidan talabijin. Sai aka gaya masa cewa ai na iya wasu abubuwa dangane da choreographing na koyar da rawa. Sai ya aiko Zaria, aka nemi izini, aka iya ce min wata 2 kawai zan masa. Da na je gidansa, su kuma suna wasan, shi kuma drama yake koyarwa ta dandamali. Da na je in suna yi, sai na manta cewa na yi a makaranta. Kawai sai tsaya na kallon su. Sai ranar aka sa ni, sai na fara yi. Sai ce mun, ga shawara, me zai sa ma kawai kama aje wannan rawar ma, ka zo kai ta mun wannan. Sai ce to na ji. Sai na koma a gidansa ma nake kwana. Saboda haka na samu ilmuka da yawa a kansa. Bayan na dawo gida, sai abokina, amini na, Lawal M. Gyallesu kenan. Sai ya ce mun, kawai kamata mu zo mu fara yin fim. Na ce to ya za a yi fim ba mu da kuɗi? Sai ce a'a, akwai hanya za a samu kuɗin. Ce ba matsala. To shine farkon fim ɗina Gundura. Shine sanadiyyar fara yin fim ɗina.
Masha Allah. Wasu irin ƙalubale kuke samu, musamman ku a matsayin comedians a masana'antar Kannywood, musamman a yanzu?
Wato ƙalubalen da muke samu yana da yawa, kuma in ce bai da yawa. Duk bakin da Allah ya tsaga baya hana shi mai zai ci. Na farko, da ta bunƙasa, amma yanzu ta matse. Kamar misali, idan inda malamai suke faɗi cewa idan ka mutu a lahira me ake cewa? Nafsi nafsi ko? To yanzu ma a film industry ta koma nafsi nafsi. Idan ban san Hadiza Gabon ba, ba za ta yi da ni ba. Idan ban taɓa mu'amala ita ba, komin iyawa ta ba ta yi da ni ba. Yanzu ba sa bin ƙwarewa. Suna bin waye ne a jikina. Ni kuma matsala ta, wallahi Hadiza, ina da wata matsala ƙwaya ɗaya.
Mece ce? Muna so mu ji matsalar Yaya ba. Menene matsalar?
Hadiza, dan girman Allah ki taimaka min ko scene ɗaya ne ki sa ni. Ba zan iya ba.
Amma ina alfahari da daraktoci guda biyu. Na farko, Falalu A. Ɗorayi. Falalu A. Ɗorayi a kodayaushe duk hirar da za a yi ta duniya zan faɗe shi sau 10. Sannan kuma ina alfahari kuma da darakta na shi ko na Zaria, Alhaji Magaji Susan. Falalu Ɗorayi ba zai taɓa yin fim ƙwaya biyar ba a guda biyu ba ne. Haka Alhaji Magaji ba zai taɓa anso aikin fim ba ya yi ba ni. Amma matsala ɗaya shine fim idan ba za a ganka yau da gobe da jibi da gata da citta, sai bayan shekara ɗaya ganka a fim ɗaya, tunda abin ya zama series, sannan kuma sai kuma a ganka a wannan. To saboda jama'a za su dinga mantawa.
Za su manta.
Za su dinga mantawa. To shi sa kawai mu yanzu mun zira ido. Eh, diyan ta faɗa shani.
Na gane.
Tunda dai mun koyi harkar fim, ba mu tsaya kawai a harkar fim ɗin ba. Ana yin wani kasuwanci, haka nakan yi waƙa ma, haka in ta samu nakan yi ta siyasa. To, bigita shi kawai.
Amma an ce bai kamata 'yan fim ku shiga siyasa ba, amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To yaya, ka yi maganan waƙa. Sannan kuma a shekarun baya mun yi ta jin wata waƙa da ta yi tashe, Jaruman Garin Zazzau. Ina wannan group ɗin take?
Yana nan.
Ba ku ƙara yin waƙoƙi ba. Me ya faru?
Yauwa. Wato shi ainihin mawaƙin da ya waƙar. Dan lokacin da mawaƙin da ya waƙar shi Alhaji Buhari Mai Jarumai shi ne ya waƙar. Da ya waƙar kuma lokacin muna nan Kano ma. Bayan an gama waƙar muka je muka ɗaure muryoyinmu ni da Gwandara, ya zo shi tun waƙar ya gama. Tun da ya yi wannan waƙar bai ƙara yi ai da shi cewa jarumai kawai. Ba wai yayi ne dan ai ta yi ai ta yi, a'a. Shi album ɗinsa ne ya yi. Sai ya kira duk wani jarumi da ke cikin garin Zazzau.
Sai ya yi featuring
Ya featuring ɗin shi a ciki. Shi sa kawai abin ya zama Jaruman Garin Zazzau. Ba wai group ba ne ko wani, a'a, kira kawai yayi.
Na gane. Ka ce kana waƙa wani lokaci. Waye gwaninka a mawaƙa?
A mawaƙa?
Eh.
Ni kowane mawaƙi gwanina ne, amma na fi son gwanin da ya fi iya sarrafa harshe.
Ya kake ganin mawaƙan yanzu da mawaƙan da, kamar a lokacin zamanin?
Mawaƙan wane iri?
Mawaƙa dai da suke waƙa ko ta siyasa ko ta fim ko kuma ta soyayya. Yaya kake kallon waƙa a yau?
Tana da bambanci gaskiya. Saboda waƙoƙin da aka yi da na fina-finai sun sha bamban da na yanzu.
Wanne ne kake tunani an fi isar da saƙo?
Gaskiya waƙoƙin da.
Waƙoƙin da.
Ƙwarai kuwa.
Wace irin gyara za a yi idan misali yau mawaƙanmu na zamani za su yi gyara?
Su ajiye abubuwa guda biyu zuwa uku.
Kamar me da me?
Isa. Isa takan hana ka ci gaba.
Na gane.
Su ajiye girman kai a gefe. Ni kin ga nakan yi waƙa ta siyasa ko ta fim ko ta wani abu, duk nakan yi. Amma matsalar shine ba zan taɓa yin wannan waƙar ba sai na yi ta a rubuce, ɗaya kenan. Na biyu, in na yi ta a rubuce nakan samu kamar mawaƙa, ba ruwana da kai yaro ne ko babba. Zo saurara mun ka ji Allah. A cikin hikimarsa sai ya ji wani abu, sai ya ce mun kaza. Yanzu misali kamar waƙar da na yi ta siyasa, ba zan faɗi sunan wanda na yi ba gaskiya. Nake cewa a sannu masu farar aniya, limamin kore gajiya, ruwan darasa bacci ya tsaya, haske masu farar aniya, kyalkeci mai ƙarfi ya tsaya, baba masu faɗa su cika, ka wuce masu faɗa a baka, sarauta masu zama a maka, giwa kin girmi ɗaka. Misali kamar irin wani abubuwan, kin ga ai zarwance ne a cikin maganganun, saboda haka ta fi kowace waƙa daɗi.
Na gane.
To amma sai a ce Hadiza mawaƙiya ce, Fatima mawaƙiya ce. A'a, dole Fatima sai ta kamo Hadiza Gabon. Kuma sai ta kwaikwayi Hadiza Gabon.
Akwai matsala.
Akwai matsala. Babu yanzu a ce Dole abin da na yi kai shi za ka yi. A tunanina ga mawaƙi, idan na waƙe wannan kofin, kai ba kofi za ka waƙe ba, sai ka bar kofi, tunda an riga an waƙe kofi kuma ya riga ya yawo.
Haka.
Sai ka waƙe hula, layinsa ba ɗaya ba ne.
Kada a zo a taru wuri ɗaya kenan shine kake nufi.
Yawwa, to matsalar shine a da'ira ɗaya muke yawo.
Na gane. Yanzu misali, kaman kafin na tafi na yi magana akan cewa masu kallon ku, masu shirya fina-finai, an ce bai kamata ku shiga siyasa ba. Me yasa kuke shiga siyasa? Kai kana ganin kuskure ne shigan ku siyasa?
To menene kuskure? Ba kuskure a ciki. Idan ka ce kar mu shiga siyasa, kamar ka ce ne kar mu yi zaɓe.
Okay.
Ai kowane bawa da wanda yake so. Sai dai kawai ka tabbatar waye zaka so. Shin wanda zaka so ɗin shi adali ne? Kafin ka sa a zaɓe sa, shin me ya yi ma al'umma? Idan ka san cewa bai ma al'umma da komai ba, kuma ka zo ka ce kai da gaske
Kai sai ka
sai ka a'a sai ka sa an zaɓe shi. To ƙarshe kunya zaka ji. A'a, kawai riƙe son ƙarshe. In lokacin ya zaɓe ya zo, je ka zaɓe shi kai ɗaya.
Ka je ka
Ba ruwan kowa da kai, saboda kai ai in aka ce ɗan wasa shi ne al'umma ne.
Haka.
Babu mamaki a ce wannan kofin na so na, wannan result ɗin na so na, wannan kwalin na so na, wannan program na so na. Amma matsalar ɗaya ita, shi wannan kofin da wannan result ɗin da wannan suna bin bayan wannan teburin ne.
Haka.
Wannan kuma wannan yake bin baya. Ina nuna ɓangaranci na ce ni wannan nake so, an samu matsala.
Haka.
Ba mamaki masoyana sun fi yawa a nan. To na ja ƙiyayya.
Haka.
Wanda ma ban taɓa mishi laifi ba zai ƙirƙiro laifin ma kawai ya maka mun.
Sai ya ji kawai. Haka.
Ɓoyewa kake tunda kai ɗan wasa ne kuma kai na al'umma ne.
Na al'umma
Sai dai ka ɓoye aƙidarka.
Haka.
A kasa gane ina ne ɓangaren, ina ka nufa. Tunda in dai har ka yarda cewa kai kullum aikinka shine ka wayar da al'umma ko? To tabbas fa in kuma za ka fito ka yi magana bisa adalci, bisa gaskiya, to fa sai ka wayar da jama'a akan gaskiya da rashin gaskiya.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Tambaya ta ta gaba ita ce, idan yau za ka haɗu da shugaban ƙasa, wacce matsala za ka iya ka tunkare shi idan ya ce na baka dama ka gaya min menene matsalar ku a arewa?
Shi wa kenan?
Shi shugaban ƙasa.
Idan zan
Idan za ka haɗu da shi.
Ya ba za mu haɗu ba.
A'a, wai misali.
A'a, ba Ba a'a.
Wa ya sani yaya? Wa ya sani?
Ba misali ga abin da ni ban taɓa hangen sa haka ba.
It's good to like.
To zan ce mishi salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da Allah ka taimaka ka duba inda ka ga ba daidai ba ne ka gyara, inda ka daidai ne ka gyara.
Kana ganin wannan gwamnatin ta yi abin da ya dace da za a iya dawo da ita?
To amma kuma su kuma masu ilimi suka ce in dai har za ka ɗaga kai, ina magana ne akan ilimance, ba a siyasa ba, ba a ilimance nake magana. Suka ce ka ɗaga fuska ka zagi shugaba a matsayin na musulmai daidai ne? Ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani wa'azi da wani malami ya yi, Jafar, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya masa rahama. Ya ce ana ta kira rashin adalci, ana rashin adalci. Akwai wani abu guda ɗaya da al'umma ne so su duba. Yanzu kawai duk wannan rashin adalcin da ake magana ya riga ya shiga jinin al'umma yanzu. Idan kana da yara guda uku, shekara 7, 5, 2, kawai ka je ka sai biskit na naira 10 10 ka ba su. In ka ba su ka kau da kai, ka ga ya za a ƙare. Me yake kalla? Kin sai ba su biskit kin ba su. Kawai ki ba ansa.
Kawai ka ba da.
Kin sai biskit na naira 10 10, kin ba ɗan shekara 7, shekara 5, shekara 2.
10, eh.
Ku zauna ku ci. Ya za a ƙare?
To, A lissafi na ko su ci su zauna lafiya ko kuma su yi rigima, ɗaya ya ce zai ƙwace wa ɗaya.
A lissafin ki. A no.
Menene?
Duk yanda za a yi, shi babban Zai ɓoye nashi. In ya ɓoye nasa, za a zo a fara cin na mabi da babban. Sannan a zo a ci na ƙaramin. Kaga ya ɓalle, kaga ya faɗi, kaga ɗauki wannan, kaga ka buɗe maka kayan kaza. A haka za a tara a cinye.
Shi kuma nashi yana zaune.
Shi to wannan abin kuma ya zama me?
Rashin adalci. Daga nan ake farawa kenan. To Allah ya sa mu dace. So, wani lokaci kafin muna tattaunawa, idan guest ɗinmu yana nan, muna ba da dama masu kallon mu za su yi tambaya. Ko a cikin masu kallon mu akwai wanda zai yi tambaya? Bismillah.
To Allah ya bani ikon amsa.
Amin, amin. Waye zai fara? Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ambassador Comrade Abba Gulu, ɗan gwagwarmaya. To, Ɗan Dolo, a matsayinka na tsohon ɗan gwagwarmaya a masana'antar Kannywood mai wasan barkwanci, ka fito a fina-finai da dama, ka yi suna a matsayinka na za a iya kiranka da ɗan wasan kwaikwayo kuma mawaƙi. Ka yi waƙoƙi a cikin harkar taka ta nishaɗantarwa, a wasan kwaikwayo. Kamar irin su Baban Chinedu, tambayar ita ce ta farko kenan. Baban Chinedu a matsayinsa na ɗan wasan barkwanci kuma da karakter da yake ɗauka da ita yake ɗauka ya yi waƙa ya isar da saƙonsa. Kai ma da irin wannan karakter taka kake ɗauka ka yi waƙa ka isar da saƙon da kake so ka isar. Ga su Baban Chinedu ya yi suna, ya yi shura da irin wannan. Me ya faru, Ɗan Dolo, kai waƙar taka gashi tana karɓuwa amma kuma baka tashi waƙar taka ta yi shura ta kai ka wani matsayi da ya kamata a ce ka kai ba? Me yake faruwa? Waƙar ce ba a yi ko kuma yaya? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu kuma ita ce, ga Ɗan Dolo a gabanmu live yana zaune yana tattaunawa da Hadiza Gabon, kuma al'umma suna sauraron sa suna jin sa, kuma ga shi ras. A matsayinka na da kake fitowa ka yi shagwaɓa, ka yi kuka, za mu so a ce ka yi ‘yar shagwaɓan nan, ka yi kukan nan, ka ɗan tuntsire da kukan nan, mutane su gane cewa eh, lallai fa kai ne ɗin.
Ka yi magana akan matsayi, ban taka matsayi ba. Ko? Da Allah za ka nuna min yatsun hannunka?
Ya, daga yatsun hannunka.
Kawai kai ma haka. Ƙwaya nawa ne?
Biyar.
Tsawonsu ɗaya?
No.
Shi ne amsarka.
Yeah.
Sai ka tambaye ni ka ce me kuma?
Murya.
Murya. Me zan ba, murya ko kuka? An haɗa? Au, shi kenan ma kai.
To ai kayi. A kayi kawai. Kayi kawai. Next tambaya. Aha.
Yau, salamu alaikum. Sunana Muhammad. Ni tambaya ta a nan shine, ka ce fim ɗinka na farko Gundura. To kana da wata alaƙa ne da Gundurar? Shi wannan ɗan fim ɗin shine kawai tambaya ta. Salamu alaikum.
Warwara kenan. Wa alaikum salam. A mai sunan babana Muhammad. Da ni da Lawal M Gyallesu. Ni Ibrahim M Gyallesu. Jama'a da yawa ɗauka suke yi Gyallesu kakanmu ne. To Gyallesu unguwa ce. Kama a ce maka unguwar Kabuga. Duka a nan muke. Unguwar Gabasawa. Duka a nan muke. Amma da mahaifina da mahaifinsa akwai kamanceceniyar sanayya mai ƙarfi. Sannan kuma tsakanina da shi, shi yana Gyallesu A, ni ina Gyallesu V. Sai fil ɗin mu ya zama iri ɗaya.
Ya ka zama
Sai muka zama abokan juna. Ba abokai ba, aminai.
Masha Allah. To akwai, bismillah.
Sunana Zainab Mahmud Umar. A kamar yadda ka ce ka yi waƙoƙin siyasa, shin waƙoƙin siyasan da ka yi sun kasance bisa ra'ayinka ne ko kuma saboda kuɗi ne kawai ka yi?
Wannan tambaya ta min daɗi. Kamar yanzu, kowane bawa za ki ga akwai wanda yake so.
Ni wanda nake so ba dole ki so shi ba. Haka wanda kike so ba dole in so shi ba. Amma kuma akwai wanda zan so dole ki so shi saboda kin san adali ne. Ni ina yin waƙa ta ga wanda nake so. Zan yi masa in ya ga dama ya je ya ji abin shi, in ya ga dama ya sa kowa ya ji, in ya ga dama ya sa kwandon shara. Ko ya biya ni ko kar ya biya ni, na dai yi.
Saboda so. Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Sabi'u Musa. To ni tambaya ta a nan shine, wai me yasa a fina-finan yanzu da ake yi majority ba ma yawan ganin ka a cikin wannan fina-finai ɗin kamar yadda fuskan ka yake yawo a fina-finai na da? To ni wannan shine tambaya na, daga kai ne ko kuma daga industry ɗin ne? To wannan ni shine tambaya na. Assalamu alaikum.
Kana tambayar, na gode ma da yinta. A cikin nan da'irar akwai masu ɗaukar nauyin fina-finai, producers. A labarin da na baka baya, na ce maka yanzu abin ya koma ƙungiya, ƙungiya, ƙungiya.
Wa ka sani?
In baka cikin ƙungiya ta, ba ruwana da kai. Komin iyawanka. Shi ne amsarka.
Salamu alaikum. Sunana Ismail Bala Abdullahi. Ni tambayar da zan yi a nan ita ce, a cikin waƙoƙin da ka rera, muna so ka rera mana guda ɗaya amma ta siyasa.
To barin ma ta siyasar.
To.
Amma kaɗan ko? Da ma cewa kai in ma yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na fi daɗi.
Eh, kaɗan. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma tunda ka so na siyasar, zan maka na siyasar.
A'a, mu canza dai ko.
A'a, barin mishi ko ɗan guɗe ne, ai abin da mutum ke so ya masa. Wasu sun yi zuru, gashi yanzu sun yi ƙuru, gaskiya mai danna duru, alhairi mai rushe ƙuru, ƴan ƙuru-ƙuru wani sun yi zuru, ragayarsu babu baru, yanzu sun yi ƙiri da muzu, rashin nazara ya sa su bazu, suna neman gyaran awazu.
Wani ɗan siyasa ne, wani ɗan siyasa kai wa waƙa?
A'a, ni daman dala me nace?
Eh, waye shi wanda kake so ɗin?
Bawan Allah.
Muna so mu san shi ko? Ba za a gaya mana ba?
Hajiya, wannan sirrin ne.
To shikenan.
Eh.
Dama ya faɗa ya ce shi yana son mutum a cikin zuciya ne. To yaya, a cikin Kannywood na tabbatar kana da mutane da suka taimake ka, suka yi contributing a kariyanka. Ko za ka iya ba mu sunayen mutum biyu daga cikin waɗanda misali suka taimaka maka a rayuwa?
Kariya.
Eh, ko ta ɓangaren waƙa ko fim ko Eh.
Kariya. Kariya. To, kariya ko kuɗi? A kuɗi dai, kaf kaf industry ban cire miki kowa ba, kaf kowaye shi.
Eh.
Ba wanda ya taɓa kira na ya ban ₦5 ɗinsa dan ina cikin wani hali ko ina neman taimako. Ba ma za ka san ina neman taimakon ba wallahi. Gwamma ni baƙin ciki ya kashe ni.
Why? Me yasa?
Very good. Yanzun nan muka gama magana da ke akan taimako. Burin mutum dan Allah ka taimaka min, ya gama jin sirrin ka ya je ya yaɗa ka. Kuma bai maka ba.
Amma yaya, akwai waɗanda kuma ba za su yaɗa ka ɗin ba.
To ai daman a cikin 10 da ƙyar ake samun uku. Saboda haka bakwai ɗin nan sun shafa wannan ukun.
Amma wani lokaci shiru ɗin ne ba za, in dai har misali mutum kana da matsala, ai za ka iya ka nemi taimako, ba laifi ba ne ba.
Shikenan. Hadiza, billahi lazi ina da matsala.
A'a,
A yi a gaban mutane. Billahi lazi la ilaha illa huwa ina da matsala. A'a, a'a.
Ka san me yake faruwa? Ka san me
Kar mi haka, kar mi haka da ke.
Yaya, ka san me yake faruwa? Ni kawai na san cewa Ni yanzu misali idan na samu damuwa, akwai mutane da misali za ka iya ka kira.
kar mi haka. Kar mi haka, kar mi haka. Kar mi haka. Kar mi haka.
Ba za ma ka yi tunanin cewa wannan mutumin zai je ya yaɗa ni ko ba zai yaɗa ni ba. A wannan lokacin gani nake yi kamar duk wanda misali ba zai iya tunka ba shi da wanda zai iya ce ma ina da buƙata ka zo ka taimake ni, ina da damuwa, gani nake yi akwai girman kai. Ko kuma kana duk da dai yaya wataƙila yana da dalilan shi na yin haka.
Amma gani nake Eh.
Ai na faɗi dalilina. To ni dalilina shine na fi so in ga in zan tambayi mutum ido da ido. Rabon da in ganki ido da ido, Hadiza, kaddara shekara 5. To yanzu na ganki, Hadiza. Hadiza, a gaban duniya ina da buƙata.
An gama. Allah ya sa za mu iya.
Da Allah jama'a, zan yi tambaya.
Eh.
Hadiza, ke fa ba Allah Misir bace, balle ki ji buƙatata. Da cewa ta yi, da cewa kika yi, bari a gama ka gaya min buƙatar.
Ai yaya, ai matsalar bana buƙatar in san menene buƙatar ka idan har misali, ai in na tambaya a nan to na terere da kai kenan. Ba shi da amfani kuma, ko ba haka ba?
Ku tafa mata.
Ba shi da amfani. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
To a nan muka zo ƙarshen wannan episode ɗin, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da yaya. Yaya ya ce yana buƙata. To Allah ya rufa maka asiri yaya.
Amin ya Allah, Amin ya Allah.
Allah ya maka abin da kake buƙata saboda shi ne mai yi.
Amin ya Allah.
Babu mutum da yake yi wa wani.
Gaskiya ne.
Duk ma abin da ka samu a hannun wani, wallahi ba shi ya yi maka ba.
Na sani.
Allah ne ya yi maka.
To Ubangiji, Ubangiji na roƙe ka.
Sila ce kawai.
Ubangiji na roƙe ka dan alfarma ta annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Na roƙe ka Allah, kai ne mai kowa da komai, kai ka tara wannan shaidun gaba ɗaya. Dan Allah na faɗi ki ce amin.
Ka mana.
Eh, a'a, ni dai na faɗi ki ce amin.
Yaya yana so ya ɗaure ni yanzu.
A'a, wallahi wallahi A'a.
Eh, za mu ce amin gaba ɗaya ko ai addu'a zai yi. Mu je, bismillah.
A kamar yadda na zo wannan gida na samu al'umma cikin aminci, aka yi cikin aminci, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Amin ya Allah. Amin.
Alherin wannan gida da yake yaɗawa, Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da shi.
Amin. Amin.
Akasin haka kuskure, Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kare.
Amin. Amin.
‘Yan ƙuru-ƙuru masu shirin ganin an yi kuskure, idan masu gyaruwa ne, Allah ya gyara su gane.
Amin. Amin.
Idan kuma akasin haka ne, Allah mun ban maka.
Amin.
Hadiza Gabon, kamar yadda kike alƙawari,
A'a.
Hadiza Gabon, kamar yadda kike alƙawari, Ubangiji Allah ya hana ki ƙi, ya sa ki amsa.
Assalamu alaikum jama'a, mu haɗu a mako mai zuwa. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi comment, ku yi sharing, sannan ku danna mana ƙararrawa. So yanzu za mu je mu yi sign out. Dama idan aka zo ana sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa ka shigo.
To, in sa hannu a nan?
Eh.
To ina sa.
A'a. Wai kaman Eh.
Oh. In yi signing?
Eh.
Signing ake cewa ko?
Eh, signing.
Ta.
To mun gode sosai. Bismillah.
Insha Allah, na gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Ɗan Dolo a yau. Kada ku manta ku yi like, ku yi subscribing, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Ku yi comment, ku rubuta mana sunayen waɗanda kuke so a kawo muku. In ma ɗan siyasa ne, ku rubuta sunan shi a ƙasa. Kada ku manta kuma a koda yaushe ina gaya muku ina tura strike. Kuma gaskiya nake yi, kuma bana cire mutum. Assalamu alaikum.